Dare da rana haɗin kashi nake ta talla ta ɓangurina. Sallu alaika mahabubu, farin ciki na, Ali sahabu masu binsa dare da rana, in biyar hakikalin nan ta so da ƙauna, sani na wasu da iyaye da so da ƙauna. Allah ka karɓi baitukana don na annabi na. مولانا سيدنا علي حيدر، إمام أهل البيت سيدي علي، إمام أهل البيت سيدي علي، مولانا سيدنا علي حيدر، مولانا سيدنا علي حيدر، إمام أهل البيت سيدي علي، إمام أهل البيت سيدي علي، مولانا سيدنا علي حيدر. Na zo da ambato da masu wara garin buzul Maulana Sayyidina Ali Haidara, Imamu Ali Baiti Sayyidi Ali. Yayin horo na zana ɗin falala, Allah ka karfafe ni kare da kasala, bayan yawan yi wa Ali a'ala, sa'an zama gare ni kare ne kasala, cikin yawan zaka kuɗi mai falala. Darajojin Imamu zana wasafa, martabobin Imamu zana wallafa, yana a cikin waɗanda ke bargon rufa, yayin mubahala da aman zo ya roƙa, kalubalen kufaru na zurfafa. Imamu Ali bai ce sai ya Ali, Maulana Sayyidina Ali Haidara. Sahibul kalbul aqul an wasajida imamul adilina amujin sayyida nazari ila Ali ibada, kallo zuwa ga Ali an ce ibada, ayatul muhtadina shaykhul shuhada ibni ammi nabi Ali Haidara, daga Abdul Munafi Ali Zakara, jikan Abdul Mutallabi in allura, Mutallib dagun Hashimu in allura, ga jinginan Ali da sayyidul wara Maulana Sayyidina Ali Haidara, Imamu Ali ibn hankali Maul muti'ina ne sai ya bi Ali, tutar shiryayyun bayi Ali Ali Maulana Sayyidina Ali Haidara, Imamu Ali bai sayyidi Ali. La yuhibbuka Ali illa mu'minun, ba mai ƙaunar Ali sai dai mu'mini, wala yuhibbuka illa munafiqun, babu mai kin Ali sai munafikin. Faɗar manzon Allah ayyuhal mu'minun, Aliyu minni wa ana minhu Ali, Aliyu daga ni ma daga Ali, cewa la yu'addi anni sai Ali, ba mai Kusa da ni sai dai Ali, faɗar manzon Allah ka fara Imamu Ali mai sai da iyali na sai da Ali. Na Fadima Mariya, na Abida Zakiya, na Wilkinsi. Na nufin yabo ga abar yabo na Fadima da karamci. Da haƙuri ya mai kyautar ya tsatsin girma da mutunci. Na Fadima, abinda kuka yi shi ne muke ta kwatanci. Muke ta kwatanci. Tsatsan girma da mutunci, silar haske da karamci, tushen girma da kawaici. Turgadar adalci mafificiya a so da karamci. Na Fadima, kin cire tutar so a biyayya kin cancanci. A tiraci takarda ai maki baiti cikin cire da mutunci. Nana Fadima Fauziya, Nana Fadima Alawiya, Nana Fadima Mariya, Nana Abidatu Zakiya, Nana Ima Bintu Aliya, Nana Sajida Shamsiya, ya haura Ulinsiya, Nana Tofatul Awasiya, Zahara Zakira Zakiya, Saliha Sadiqa Aliya. Nana Fadima bintu Nabiyu Zaujatu Aliyu Abu Turaba. Yau Aminu Alan waƙa mai ta gama da haiba. Ne ta wasili da biya ta kamar an zaga kara da annabi kai muriya. Abida Sajida Ummul Hasan Usain Aliya, Ummul Hasan Salihina wa Husain al-Masanuna, da Ali Zainul Abidina, da Baqirul Hadimina, da Ja'farul Sadiqina, Musa Kazim Ayawona, da Rida Ali Akilina, da Ali Alhadi na Zana, da Muhammadu Jawadina, da Alhassan Askarina, Mahadi mai zamanina, Mahadi mai zamanina. Na san ku dare da rana, na san ku dare da rana. Na Fadima tsoka ce ta cikin jikin nabina, ya mabagatun minni fada ce ta khairul alamina. Mana azaha faqad azani, inji masoyina. Mana azani faqad azani fada ta manzona. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. Zaman rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Da sunan Rabu Ubangiji mai tudawili na dare da rana.
Zamun rayuwata.
Da ƙarfin iko nasa Allah akan ce Rabbul alamina.
Zamun rayuwata.
Da ƙarfin kudura ta sa Allah ko fa ya ƙone take gudana.
Zamun rayuwata.
Da ya so zartarwa buwaye a take abun nan zai gudana.
Zamun rayuwata.
Da ya so kera sama sama'i cikin kwana 6 tawakana.
Zamun rayuwata.
Da ya so ya a cikin dakika wallahi kamar kyautar idona.
Zamun rayuwata.
Da sunan sa naka toga cewa cikin dukkan al'amarina.
Zamun rayuwata.
Da ne haka gode za ya samu ɗiyan waƙa su yi ta gudana.
Zamun rayuwata.
To da
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Zamun rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Salata salati da'iman gun kare masoyin kalikina. Salata kaɗaitar kalikina a bautar Rabbu Ubangijina. Silar imani na da Allah da annabi tsanin arzikina. Shin san kuɓuta da raina. Salata kiyaye hududullahi haƙƙin mai iko da raina. Salata sanin haƙƙinsa mai haɗa ahalil baitin nabina. Silar koyin mu da attaba'u musan falalar Allah gwanina. Sila ta sanin darajar iyaye da kare mutuncin walidaina. Silatan tsarkake kalikina da safe da yamma Ubangijina. Linzamin rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Na shaida babu abun bautata sai Allah Ubangijina.
Zamun rayuwata.
Na yarda Muhammadu ɗan Amina ma'aiki ne bawan gwanina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da kutubu samawiya ta duk daga Allah malikina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da duka mala'ikun nan raƙibu da suna biyana.
Zamun rayuwata.
Na yarda da dukkan kaddara da ta zo a cikin al'amarina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da kyakkyawa a kaina, na yarda da mummuna a kaina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da komai daga Allah yake ba ko kwanto a raina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da mutuwa za mu koma gurin mai iko kalikina.
Zamun rayuwata.
Na yarda da tambayar kabari siratin farko rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Zamun rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun
Ranar zai wannan rana ran sakamako ‘yan uwana. A ranar ta farfasar kwakwale saboda kusancin kai da rana. A rana ce ta ganin tsaraicin tsaraitattu wannan farana. A ranar tonan siriri gurin fagalan yan uwana. A ranar kuka kun shakiyai su fasa idai na ta murna. A ranar yin da na sanin kaburai musulmi za su murna. A rana ta fargaba halittu ranar ceton annabina. A ranar rikicewa da ruɗuwa annabi Allah malikina. A ranar mulki ce ga mai shi ba inuwa sai tagwanina. A ranar annabi zai kira gurin Allah da ya busa raina linzamin rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Na yunƙurin yabon masoyi annabi ne babban masoyi. Mai darajar da ta zarci shayi mai hali na yabo da koyi da busharorin masoyi.
Zamun rayuwata.
Cikin waƙar da zan yi nutso a cikin bahari kwa zan yi.
Zamun rayuwata.
Hujjoji na zuwan masoyi har ahalin likita musu. Linzamin rayuwata.
Muhammadu Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Linzamin Sai na yi bitar haƙurinka. In faɗi haƙoƙin ganaka da hijira da kayo da kanka. In faɗi adalcin ganaka da ƙuduzoji tambarinka. Jarumtarka da kwarjininka, in faɗi Isra'in ganaka. Da mi'raji da ka je ka, in faɗi yarda aka yi ka je ka. Fadar Allah wanda ya yi ka, a ji dalili na kiranka. Aji matakan da ka taka, aji abokin tafiyarka. Yarda ka je kuma har ka sauka fadar Allah wanda ya yi ka. Kun kai gani ka shiga ka, kai maka marhaban da sauka, linzamin rayuwa ta.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Linzamin rayuwa ta.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Farkon fari cikin ruwaya ban yi bayanin haihuwa ba.
Lizamin rayuwata.
A tsari na zubo ruwaya a ce na yi ban taɓa nasaba ba.
Lizamin rayuwata.
A tarihin khairul bariya a ce na yi ban taɓa salsala ba.
Lizamin rayuwata.
Tun daga Annabi Adamu zuwa kan annabi babu aiba.
Lizamin rayuwata.
Annabi Ibrahim Khalili badaɗin Allah ba da wai ba.
Lizamin rayuwata.
A ‘ya'yansa daga Ismail Banu Kinana suka yi lamba.
Lizamin rayuwata.
A nan aka fitar Qurayshawa Banu Kinana idan ka duba.
Lizamin rayuwata.
Cikin su Quraysh buwa yayye ya fi da Banu Hashim mutuwa.
Lizamin rayuwata.
Banu Hashim a cikin tsatsansu ya zo da Ahmad ɗan Suwaiba. Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Du'a'in Annabi Ibrahim khairul khalqil alamina. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum roƙon annabina. Bisharar Isa ibn Maryam rahmatan lil alamina. Mafi falala a cikin halittu, mafi daraja daga kalikina. Mafi daraja ka san mutane Muhammadu Maulana Nabina. Mafi daraja cikin gidaje Nabiyillahi na gun Amina. A sanda Aminatu ta yi mafarki na hasken zangon annabina. Ya haske duk duniya da haske katangun shanwa ne farana. Bushara ce aka wa Amina da samun sirrin alamina. Linzamin rayuwa ta.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwa ta.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Annabi hasken shari'a ta khairul khalqil alamina.
Lizamin rayuwata.
An haifi Muhammadu Litinin 12 ga Rabi'ul Awwalina.
Lizamin rayuwata.
A cikin shekara ta giwaye ya zo mai Makkatu mai Madina.
Lizamin rayuwata.
A sanda su Abarhata suka zo su rushe Ka'abar Kalikina.
Lizamin rayuwata.
Ya zo da barade masu yaƙi 600,000 da kiyana.
Lizamin rayuwata.
Da giwayensa bakwai da toro na giwa 13 asalina.
Lizamin rayuwata.
Dan su kai gangan ko zai yi fansa da rushe ɗakin malikina.
Lizamin rayuwata.
Abara ne a yannan da sarki na jashi ne sanina.
Lizamin rayuwata.
Ya kwaikwai ɗakin Ka'aba ne yana fahari don izgilina.
Lizamin rayuwata.
Sai wani mutum a Banu Kinana ya zo ya yi kashi don ya ɓanna dan zamanin rayuwa.
Miftahul futuhati lizamin rayuwata.
Ya harzuka sai ya taso mayaka da zummar fansa ko a kuna. A nan Allah ya kiyaye ɗakin sarabbul Ka'aba ta kalikina. Cikin wannan zango ma'aiki ya sauka bayanin malamina. Waɗansu su ce kafin a yi, wasu sanda ake yi malamaina. Wasu ko suka ce bayan sanewa a ƙauli uku a kai bayana. Amma babu kure a shekarar giwaye ya iso na nina. Da kaulani wata na haihuwar khairul khalqil alamina. Waɗansu ka ce Arabiya awwal, waɗansu su ce kuma Ramadana. Amma an tara Litinin ne ya zo duniya manzo nabina. Waɗansu su ce maka 18, wasu kuwa 8 ga wata su zana. Yanzu zamanin rayuwa ta.
Muhammad Miftahul Futuhati lizamin rayuwata.
Zamun rayuwa ta.
Wannan ya yi ijtihadi sosai, ya fi ni yawa.
Allah ya saka da dama, masoyi ne ai. Masoyi ne sosai.
Kai, gafara da.
In ba su ne wannan dogon tare muka yi gaba.